Labaran duniya. Ana zargin kisan ɗan jam'iyyar APC a jihar Osun. 'Yan takara 13 za su fafata a zaɓen gwamna a jihar Osun. A ƙasashen ƙetare kuwa, miliyoyin al'umma sun shaida kusufin rana a Birtaniya da wasu ƙasashen Turai. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Asiya Abba Gambo. Jam'iyyar APC a jihar Osun na zargin kisan ɗan uwa ga daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar, Wale Oke. Da fargaba sun tsananta a jihar Osun gabanin zaɓen gwamnan da za a gudanar a ranar Asabar, biyo bayan zargin da jam'iyyar APC ta yi cewa an harbe Dele Ayegbo, ɗan uwa ga daraktan janaral na yaƙin neman zaɓen. A cikin wata sanarwar da aka fitar a ranar Alhamis, kakakin jam'iyyar APC na jihar Osun, Kola Olabisi, ya bayyana cewa an kashe Ayegbo ne a daren ranar Laraba kusa da gidansa da ke unguwar Edufo a ƙaramar hukumar Obokun. A cewar jam'iyyar, wasu da ake zargin 'yan daba ne da ke cikin wata mota ne suka kai harin. Olabisi ya bayyana cewa an yi niyyar kai harin ne ga mambobin jam'iyyar guda biyu. Yayin da Ayegbo ya mutu nan take a wurin da lamarin ya faru, mutum na biyu kuma ya samu raunukan harbin bindiga, inda aka garzaya da shi zuwa wani asibiti. Ya yi kira ga rundunar 'yan sandan jihar Osun da ta ɗauki matakin cikin gaggawa kafin gudanar da zaɓen. Yayin da jihar Osun ke shirin gudanar da zaɓen gwamna a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2026, masu zaɓe za su zaɓi ɗaya daga cikin 'yan takara 13 da suka fito daga jam'iyyu daban-daban. 'Yan takarar sun ƙunshi gwamna mai ci, tsofaffin kwamishinoni, tsohon shugaban majalisar dokokin jihar, 'yan kasuwa, masana fasaha da kuma sauran 'yan takara da ke gabatar da kansu a matsayin madadin manyan jam'iyyu da aka saba gani. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kashe kuɗi har naira biliyan 1 da miliyan 759 wajen siyan babura nau'in Bajaj guda 1,000 ga hukumomin tsaro domin daƙile ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar. An yanke wannan shawarar ne yayin taron majalisar gudanarwa ta jihar karo na shidda, wanda mataimakin gwamnan jihar Idris Mohammed Gobir ya jagoranta. Waɗannan babura za su tallafa wa motoci masu sulke guda 62 na kimar naira biliyan 27 da gwamnatin jihar ta saya kwanan nan ta kuma rarraba wa jami'an tsaro domin gudanar da ingantaccen sa ido a yankunan da matsalolin tsaro suka fi shafa. Babban Darakta Janaral na kafafen yaɗa labarai na gwamnan, Abubakar Bawa, shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar wa manema labarai a birnin Sokoton. Haka zalika, majalisar ta amince da sauran ayyukan ci gaba a fannonin ilimi, kiwon lafiya, samar da ruwan sha da kuma horar da sana'o'in hannu. A ƙasashen ƙetare kuwa, miliyoyin mutane a faɗin ƙasar Birtaniya da sauran ƙasashen Turai sun shaida kusufin rana da aka saba gani. Wannan kusufi shi ne mafi ban sha'awa da aka gani a Birtaniya cikin kusan shekaru 30. Kusufin ya kai matsayinsa na ƙoli a Birtaniya daidai da ƙarfe 19 na yamma agogon BST, inda kusan kashi 90 cikin 100 na samar da rana ya saje da wata a yawancin sassan ƙasar. Yayin da Birtaniya ta fuskanci kusufin na ɓangare guda, yankunan ƙasashen Green Island, Iceland da kuma Spain sun sami kusufin rana ta ciko gaba ɗaya wanda ya jefa yankunan da dama a cikin duhu. Taron jama'a da dama sun halarci wuraren kallon a faɗin Birtaniya da Turai, sun kuma yi kururuwar farin ciki da mamaki yayin da watan ke ci gaba da sajewa da ranar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mai ban kwana da ku, ga kaɗan daga cikin muhimman kanunsu. Ana zargin kisan ɗan jam'iyyar APC a jihar Osun. 'Yan takara 13 za su fafata a zaɓen gwamnan jihar Osun. A ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa miliyoyin al'umma sun shaida kusufin rana a Birtaniya da sauran ƙasashen duniya. Ni Asiya Abba Gambo nake cewa mu kasance lafiya.